Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai labarin na faɗakarwa da aka ƙara bani aka ce na baku. So na zo muku da labarin zan baku. Wanne ban labarin sai ya ce yana da wata ƙawa. Ya ce tare suka yi makaranta, tare suka yi university ita suka gama. Ya ce min ƙawarsa ce sosai, yana ba ta labarin komai, ita ma tana ba shi labarin abin da take ciki. Ya ce amma shi gaskiya yana so abin ya wuce ƙawance, don gaskiya yana son ta. Amma ya rasa yadda za a iya gaya mata. Yana kuma tsoron ya gaya mata saboda ita ta fito a gidan masu hali, yana tsoron yadda za ta ɗauki abin. Shi kuma yana son ƙawancen shi. Idan har ya riga ya gaya mata, idan ta fushi aka daina ƙawance, ya ce shi kam zai shiga hali. Don haka ya ce bari ya rufa kansa asiri, ya je bakin sa ya shiru. Aka ci gaba da ƙawance haka. Bayan an gama makaranta an rabu dai, aka watse, kowa ya je kama gabansa. Still ba a daina ƙawance ba dai, aka kama ya samu aiki, ta ma samu aikin ta, kowa yana yi. Kun san dai rayuwar ne da take. Ƙawa da ƙawa wani lokaci a to mu haɗu mu fito lunch daga office, a fita a haɗa a gurin da za a ci abinci, a ci abinci, a hirar duniya, a ji daɗi, kowa ya koma office ɗin shi. Ya ce lokacin ya je ya same ta a gida su yi hira su yi waye. Daga baya kuma ya lafa mishi, ya ɗan ji daidai daidai a gida, aka ce to ya kamata a ce ya aure yanzu. Ya rasa abin da yake mai daɗi, ba zai iya gaya mata ba. Ya ce yanzu haka zai yi rayuwa, ita fa yana ji yana ganin ta, ita fa da wani kundin abin a ransa. Sai ya zo ya gaya mata, ya ce mata a gida an matsa mai an ce aure. So yana neman yarinyar da zai aura. Ta yi addu'a, ta yi addu'a, suka yi addu'a, aka wasa, aka dare, aka watsa yadda aka saba. Da ya je sai ya ce to ita bata ma damu ba, shi yana ta damu kansa ko bare nemi wata. Ya zo ya ce kwatsam sai ya gamu da wata yarinya. Yarinya ce karama, ta gama makaranta, ta yi NCE, ta gama NCE ta, ce fara santa. Ya ce har ga Allah soyayya da yarinya tsakani da Allah ya so ta dai yarinya, sai ya je na santa, ta kwanta mishi a rai. Sai ya jingina wancan a gefe. Ci gaba da kwance da wancan. Yarinya tirin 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 ana magana, ya ce da daɗi da ba daɗi dai ana tare, daɗi da ba daɗi ana tare, aka ce to a zo a yi magana aure bayan sun ɗan kwana biyu. Shi ya gaya friend ya ce mata kin ji kin ji abin da ake ciki, ta yi addu'a ce Allah sai alheri a je a yi aure, ya ka gani ta yi maka? Ya ce shi ta yi komai da komai, ta ce to babu laifi. Aka je gidan sai yarinya aka yi magana aure, aka yi magana aure, aka ce to daman da yake an san shi na zuwa da sauransu, aka yi ta murna da suna san shi. Sai aka ce to a kawo, dama an je an kai kuɗi a lokaci za a kasa daki sai a sa rana. Shi ke ne zo ga iyayensa suka yi murna sosai, shi kenan. Sai aka je aka kai sadaki. Sai ya ce amma akwai wani abu da yake caza mai kai wanda ya shiru bai faɗa ba, kawai dai da mamansa ya magana ta ce to ya ƙara ɗan tsayawa ya ci gaba ya gwada hankalinta, mai ɗan mata uzuri tun da yarinyar. Ya ce tun da yake bai taɓa sati ɗaya da ita ba su faɗa ba. Ya ce ita yarinyar da ya ce ya zo ya kai kuɗinta zai aure ta, ya ce ita da shi irin suna same class, irin dai iyayen suna da rufin asiri, baka nemi komai ka rasa ba, amma ba irin waccan friend nata iyayenta masu kuɗi ne. Ya ce ya dinga lallaɓa ta dai yana ganin ita ce daidai shi kaza ce kuma sai figiya take. Ya ce wata ran yana magana da wani abokinsa, abokin ya ce kar ka da ta ɗaga maka hankali da wani NCE ta sai ka ce wata tsiya mai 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 da irin dai kusan alarin maza an haɗa an yi ɗan hirar nan za ta wani ɗaga maka hankali waye waye. Ya dai haƙuri dai abokin ya daure kai. Daga baya saboda irin wulaƙancin take masa, ya ce har abokanansa suka rabu da su, suka ce in dai ba zai maganin abun ba wannan yarinya zai kawo gida ta riƙa mai wulaƙanci. Ya ce min hajiya wulaƙanci kaca kaca. Ya ce ya zo ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya ce kwatsam sai ya baƙo wani abokinsa tare suka yi makaranta amma shi baya inda yake. Sai ya zo wani aiki sai sai ce ya ji zai aure kaza kaza irin a mu je gurin ta in ganta waye suka je. Ya ce da suka je sai da ta tsinka shi a gaban abokin. Ta rinka wani shishshika tana wani fiffiƙara tana wani waye wato. Ita da aboki ya ce a amarya yake mana kaza kin irin wasan nan ne mata. Ya ce mata mu fito in kika mana yanga sai mu sake son mu aiki. Ta ce ai afa aka tafan ta zama daga sai dai ku tafi daman ne matsa min ko kai kun kuma dage min shi yasa. A'a. Aboki dai tun yana wasa ya ga daga gaske take sai ya ce to ki ne ya bar magana. Ya ce bayan sun tafi sai abokin yake ce masa to wai kai ita wannan ita zaka aura yanzu wannan yarinyar da ake wannan hidimar da ita? Ya ce ai kaji kaji matsala ta kowa abokanai na. Ya ce to gaskiya dai mu shawara ko dai ka daidaita abu ko ka san yadda zaka yi da kanka kai kanka faɗa. Ya ce tun yana haka abin sai fara damun shi. An sa rana aure aka sa wajen wata 4 ne ko 5 na manta. Ya ce kafin lokacin aure ya zama saura a bifi wata 2 da 'yan watanni ba da sauransu. Ya je sa mama sai ya ce mama gaskiya yana jin zai baya baya da abin saboda wulakancin da take masa yayi wa abokanansa kowa ya ƙi ya fita a harkar ta, ya ce je abin sa shi, ya ce sabon aboki ya kama ta mai wulakanci a gaban sabon aboki waye waye menene menene. Ya ce idan ya mata abu sai ta ce masa in ta dan ya mata irin abu kamar na alkhairi haka Idan ana shiri ana magana ma ta magana, in ta ce irin na gode kaza da sauransu. An kwana biyu aka zo, kai wallahi wancan an kaza kaza, ce ni fa godiya ma da ni maka, na maka ne kawai a bisa dole. Kun gane maganganun suna da yawa, ba zan iya shiga ciki ba in ba da su. Wulakanci kala kala ba irin wanda ba ta. Mama ta ce to an kaga akwai matsala da daɗin shi, in kaga akwai matsala a haƙuri. Kawai shi kenan ya je samu wanda suka kai kuɗi sun kusin su, ya ce musu to su fa shi fa sai ya fasa yin aure, ba zai iya ba. Kunji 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 abin da yarinya take. A'a, shine baka faɗa ba tun da waye waye. Ya ce to ai da ya ɗauka za ta je na kaza kaza. Suka ce eh, kuma haka ya kamata a ce an mata uzuri da sauransu waye waye. To shikenan, ya ce sai dan ɗage kafa ya je na zuwa kwana ɗaya biyu, to ba za ka zo, ina son ganin ka kaza kaza. Shi ma ta ya ce duka dara da waye. Sai ya ce mata a shi baya gari gaskiya, ba zai zo ba, in ya da gari insha Allah zai zo. To tun da ya riga ce ya fasa in gidansa, aka ce to za a je a karɓi kuɗin aure, amma ba za a yi magana ba da ita haka da ita da iyayenta aka kawai za su wanke kafar sayan da suka je suka sami iyayen suka kai kuɗin aure, a je a karɓo, ce an haƙura ta samu jiti aure. Ya ce kawai wani friend ɗinta sai je ke ba ta labari, ce mata ce ya zancen magana shi, ai shi ina son baki labari, ai zancen aure an fasa shi. An fasa garin ya ce an fasa. Ya ce kin ji kin ji, fara ba ta labari, yanzu kai da haka kake ciki shine tsakanin da Allah ba gaya mun muna tare. Ya ce ai ki bari kawai, da yake auren ta zan yi, ce bana son tsinka ta a gaban ki sai an yi aure wata ki zo gidan kaza kaza irin haka. Suka yi dariya. Sai ce ta ce to yanzu ya zaka? Sai ce a ya fa zan yi. Ce kamar da wasa mata, ce kin ga da zaki aure ni da babu laifi. Ta ce wa ainihin shi yafi komai sauƙi a wajena. Ya ce ban gane ba daga sai. Ta ce to ai shiru na maka ice ya komai. Ce to shi ma a bakin gaba nan dai ce aka gama maganar soyayya. Ta ce ta daɗe tana son sai ce shi ma ai ya daɗe tsoro ya rinka je mata magana. Ta ce kuma ba ta son ta fara mishi magana saboda irin kamiya da sauransu waye waye. Kusan dai na gaya muku auren abokantaka da aka fara yana da matuƙar daɗi, saboda daman baka faro da ƙarya ba, kana gaya mutum iyakar gaskiya ka dan baka taɓa zaton wani abu zai fara a ciki ba. So soyayya tana da daɗi. A'a, daga haka ai sai ka zo gida kaza kaza. Kusan mutanen da an riga an je an makaranta har ta yi sun yi masters, sun yi wa ana aiki, an gaji, ana san mijin ba a samu ba. In aka samu ba wasa za a yi ba, bare ita da suke da dan abun hannu, bare shi kuma da ya riga ya kullaci zai yi wancan, ba ca za a ka ƙara wani abu kawai wannan din za ka kawo. Sai ta gaya mamanta, mamanta ta gaya baban, aka ce to ya zo, ya zo, da ma an san shi ma in gida yaya daga saka ke da sauransu. Aka ce to me ake jira a yi aure? Daman su iyayen ba su san da labarin wancan yarinya ba. Shikenan ya ce kaman wasa, baban ya ce bai son wasa, kawai abin da Allah ya hore masa kai ya matsa kansa da sauransu ya kawo. Yana ba ni labari, ya ce Hajiya bai ga abin da aka yi ba a biki, bai zaci haka ba. Ya ce yanzu haka azumin da ya wuce, kusan azumin da ya wuce aka yi aure, wannan azumi na shekarar nan da ya wuce kafin ya kama aka yi, suna da yanzu wata 2 na uku kenan suke ciki. Na ban labari. Na ce to ya ka da yarinya? Ce ai da yarinya da aka ta karɓan kayan aure ce bata san zance ba, ita tana son shi ta yadda kaza, wai gwada shi take gwaji. Mata ku daina wannan gwajin, mata ku daina wannan gwajin. Mata in ka samu miji ce za ka kama gwaji, wani irin gwaji? Gwaji ne yana neman mata ko gwaji ne yana son ka? Ai an wuce wannan gurin. Sometimes fa in wanda ka tura ta yi maka gwajin sai ka je ta aure maka shi. A'a, ta kashe shi da ɗan daɗin baki an shirya ko shi ke ka ji kai. A'a, ta zama wannan. Kawai waccan yarinya ta zame masa late coma, wato da aka koro shi daga ɗaki yana fitowa tana bakin ɗaki ta cafke shi. Waccan kuka tashin hankali ba abin da bata bai ci, ai shi ya fasa daman ya gaji. Ta ce ita ta nutsu tewa, ya ce ai ina, ai ina. Ya ce shi kan ya riga ya gama, ya riga ya ji tsoro. Ya ce ko da an yi aure a yare da tarbiyyarta za ta iya ci gaba da ci masa mutunci da sauransu. So irin waɗannan labarukan da ake bayarwa, wanda sai yana da laifi a ciki sai ya ƙoƙari ya riƙa gyara laifukansa a cikin irin wannan. Sometimes ina gaya muku, abin da kake so din shi din ne ya zo maka, amma idan ka ya rufe saboda kana hangen wani abin da kake son, kana tunanin yana can nesa, a nan ko ya zo kusa gurin ka baka sani ba sai ka ture shi. Ku rinka yin haƙuri. An ce magana mai daɗi sadaka ce. Wanda ya zo ya ce zai aure ka, mata dubu nawa ya tsallake ita ya ce ki yake so zai aure ki. Ya kamata ko don wannan a ce kin saurara, kin ce gaskiya ne, bari in zauna in haƙura. So in kin gwada baki da wayo, akwai masu wayo da yawa a duniya. Yana fitowa wata da wayanta da komai za ta ga kafta makale shi. Yanzu labarin da na bayar ina ji wani a comment section yana cewa shi matar da ya aura cewa bai da kuɗin lefe, in ta yadda in ta zo gidan an samu kuɗi za a ita ce ta yadda. Ya ce kuma za a yi aure ko an yi aure ne ma a lokacin. A comment section wancan labarin na je na ba da labarin shi ma. Sai kuma gashi an yi kuma ana zaune lafiya. Me yasa dan wasu abubuwa namiji zo zai kyautata maka baka yi ta ture shi? Duk da kuma maza da laifin ku zan da kanku.
Gode.